Jalabin shekara na Allatifu. Mutum zai tare sunan shi da na mahaifiyar shi da na mahaifin shi, sunaye uku kenan, da shekara 1444, ma'ana adadin kwanakin shekara, ma'ana shekara ta nawa muke, to sai ka sa shekarun a cikin adadin, sai ka rubuta almalu, shi ma sai ka shigar. Ba ruwanka da wannan la alif da lamun, lamun kawai malu adadinsa za ka tare, mimun 40, alif sakin, alif baki ɗaya, a lan'ara lamun 30, 71 shine adadin malu. Sai ka tara duka dan zatin Allah, dan girman Sayyidina Rasulullah, kar wani ya biyo ni ya ce in tare masa adadin nan. Abubuwa sun sha min kai. Ka je ka nemi wanda ya iya ya tare maka, ka bashi sadaka. Kar fa ka biyo ni ka ce in tare maka, in ce sai ka biya ni kaza kuma kai ƙyashi. A'a, kawai ni saboda abubuwa kada su yi min yawa. Idan ka tare, wallahi summa tallahi, in Allah ya taimake ka wannan sirrin ka haɗa shi daidai, wallahi summa tallahi wannan shekarar ba za ka sha wahala ba. Saboda komai yana cikin Allah tifu. Mutane suke cewa wai in ta yi yawa tana sa talauci, tana waye gaya maka? Me sassautawa fa? Lamarin bayin Allah gaba ɗaya, lamarin bayinsa shi yake sassautawa, kuma sai a ce tana jawo talauci. Ai asiru fil adadu, haka za fil adadu kuma fil izni. Ba wai haka kawai ake ɗauka ta yi hauma hauma ba, ba wani cikakken izini mutlaki da kaza da kaza. A'a, ai an ji ko a bibi odiyan, in ma kaga baka gane ba sai ka bibi odiyan me nace a tare da kaza da kaza. Yawwa, idan ka tare adadin abin da kake so, yanzu misali a wannan shekarar gida kake so, sai ka sa daru a inda zaka sa malu ɗin kenan. In kuma kaga dama zaka ce zaka tare almalu waddaru wasayyara, hadda mota ko? Almajirai a hawan mota dan zatin Allah, in an samu kuɗi kada a ce za a jefe ni, a sai mota dan Allah, a sai mota. In kuɗinka na mashin ne, ka sai mashin, ka roƙi Allah ya kawo ma kuma wasu. Yawwa, in aka tare su sai suka zama jimla kabira, amma a adadi na magarib ake son ka tare, ba adadin masharik ba, wanda shinun take a 1000 da shi zaka tare adadin magarib, ba shinun 300 ba, shinun 1000 a shi zaka tare. In ka tare wannan adadi ya zama jimla gaba ɗayansa, to sai ka sa adadin Allah ɗihu 129 a ciki, sai ka ƙara tarawa. Idan ka tara adadin da ya baka, koma nawa ne, koma nawa ne, sai ka zo kuma sai ka linka wannan adadin adadin sunanka, adadin sunanka. Dan Allah a tsaya kula sosai. In baka gane ba kai ta bibiyar audience zaka gane. Kana yi kana rubuta, an ce a tare kaza sai ka rubuta, a tare kaza sai ka rubuta, sai ka zo ka rubuta da kanka, sai ka zo na tare adadin sunana, sunan mahaifiyata, sunan mahaifina, sunan shi, adadin shekarar a ciki, adadin buƙata ta malu ko gida ko waye, sai ka sa adadin Allah ɗiba kuma ka ga adadin shekara. Yawwa, to sai ya zama maka misali, sai ya zama maka 10,000. To adadin kana da option guda biyu, in ma ka linka wannan adadin sau 129 ka rinƙa ja, In ka ja sau ɗaya yayi kawai, adadin sai ka linka shi sau 129. Adadin nawa ya baka? Sau 129. Adadin 10,000 sau 129, 100,000 ne da wani 'yan kai da sauransu, ko ma ya tafi wajen 200. To sai ka ja, in ka gaji sai ka huta, amma za ka fara da ƙaramin adadi, sai ya zama 10,111, sai kai ɗaya kai addu'a, sai kai 100 kai addu'a, sai kai 10 kai addu'a, sai kai 100. To a haka za ka tafi, saboda shi alkhairi da kaɗan kaɗan yake fara, sharri ne yake fara da yawa. In za ka yi dafa'i ne kaɗai, to za ka iya bin wannan sigar, sai ka fara adadin da babban, sai ka biyo na mabiyin shi. Duk sanda ka tsaya za ka yi addu'a. Allah ya sa an fahimta, Allah ya sa an fahimta, Allah ya sa an fahimta. Eh, wani lokacin irin wannan wanda kuma Allah bai bashi ikon iya tarewa ba, to sai ya yi haƙuri, ko kuma ya je a tare masa. Ya ɗauki odiyon na yadda a je ko ina a kai ta, a ɗauki odiyon nawa a kai shi ko ina ne, eh, dan a tare wa mutum ya yi haka insha Allah. Sai ka ja a shekarar nan in dai Allah ya sa ka gama shi. Amma in ka fara adadin ba a so ka wuce wannan watan na Muharram baka gama ba. Eh, in ka gama shi sai ka nemi, in kai hawa'i ne, ka nemi zakara ko rago ko ɗan akuya, abin da Allah, ko masa, abin da Allah ya hore maka yanka. Haka in kai nari ne, kana yin sadaka, kana yin aikin kuma kana yin sadaka ta ƙosai mai zafi ko waina mai zafi ko kuma abinci. In kai turabi ne, kana yi kana sadaka 'ya'yan itatuwa, dabino ne, goro ne da sauransu. In kai ma'i ne, kana yi kana sadakan nono da fura da abin da ya dangance su insha Allah. Amma kowaye ya gama wannan adadin ya samu dama ya yanka shine. Allah ya ba mu nasara, za a ga liɗifi alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. Amma kar ka ja shi da ya laɗifu, Al-Latif, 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 Al-Latif. Kuma ga wata garaɓasa, in Allah ya sa, kamar yadda yau ruwa ake mu dai a Kano, eh, in Allah ya taimake ka, to adadin sai ka rinƙa yin shi ana yin ruwan sama. Wallahi azimu summa tallahi, ko kana jan abu baya tashi, zaka ga sai ya tashi. Wannan Allah ya ɗauke musulmi, Allah ya ɗauke almajiri daga cikin ƙunci na rayuwa, alfarmar shugaba da alaihi salatu wassalam. Allah ka raba mu da ƙunci da babu da rashin abinci da zuwa maula ƙofar gidan wasu da zuwa sauka a ba mu 3,000 ko 3,500. Amin don isar Annabi Muhammadu. Abban Fatiya, 09025423666. To za mu taƙaita saboda gaskiya ni ma kawai wallahi kiraye kiraye ne yawa, shi sa na leƙo. Eh, shi sa na leƙo. Kuma Allah ya sa ƙarƙashin jagorancin akwai wani shehi na kuma manya-manyan Ahlul Baiti, eh, manya-manyan mutane, kuma gwani a cikin ɓangaren hisabi da sauransu da fomuloli da abin da ya shafa ka. To ƙarƙashin jagorancin shi insha Allahu gidajen nan da muke cewa za mu buɗe na ɓangaren karatun hisabi ko kuma sanin kai da bincike da abin da ya shafi haka, to insha Allahu lokaci yayi. 1 ga Muharram, gida already dama yana buɗe tun wancan shekarar, to amma wannan lokaci muka sa ran insha Allah za a fara karatu. Amma dama mun faɗa mutane akwai rijista. Eh, mu mun fi son ma almajirai, ba wai muna ta faɗa kowa ya zo ya san kanshi a bincika masa. To in kana so kai ka san yanda zaka sanarwa da wani kan nashi, to dama ga ta gare ka. Eh, ga gidajen nan, za kuma mu haɗa da link ɗin insha Allah za mu tura. Eh, za mu haɗa da link ɗin kuma za mu tura insha Allah. Eh, wanda suke hana tura link su yi mana afuwa da Allah, saboda kiraye-kiraye ne kuma abin da zai shafi a ci gaban almajirai ne.
Wanda kuma suka ga ba mu musu daidai ba, mun saba musu, to sa iya cire mu daga gidajen nasu, ba komai. Amma dai lallai gidajen nan duka wanda yake da iko to ya shiga. Sai mutum ma ya shiga, kamar da yadda aka sani, ka san kanka, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza. To insha Allah nauyin mun ɗora shi zuwa ga shehi da kuma abubuwan da za a nuna, insha Allah za a amfana, kuma za ka je ka ci gaba da cin abinci. Kun ga kamar yadda muke ta faɗa, mutum ya san su istikarori, ya san yadda zai bincika kaza, ya san yadda zai kaza da kaza da kaza, wanda muke ta faɗa akai akai. To ga lokaci yayi, kuma dama ce. Tun yaushe an fi shekara 2 ana son a samu daman nan, bata samu ba, yanzu kuma ta samu. Duka wanda yake buƙata, to ba wai talla ba ne, amma kada kai ƙasa a gwiwa. Kada kai ƙasa a gwiwa, in ba haka ba to wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi, wanda ya rowa kan shi yawa. Ma'ana ilimi dole sai ka neme shi, musamman wannan ilimi tsadajje wanda yanzu 'yan duniya sun karɓe shi, suna ta tasrifata a ciki. To insha Allah za mu haɗa da link ɗin gidan Sa'atul Khabar, sunan shi Sa'atul Khabar. Insha Allah duka masu wannan za mu saki link su join, amma kuma za mu zo lokacin da za a yi rijista. Kuma duk wanda lokacin da duk wanda kuma ya shiga ya tabbatar yana da rijista. In ka san ba za ka iya rijista ba, kar kai join, shine kawai. Allah ya ba mu nasara. Ba fa iya nan abin ya tsaya ba fa, har su sanin ramli ɗin da komai da komai da abin da ya shafe ta, insha Allah har ma sirrika na cikin ramli ɗin da muke ta talla. Da muke mun fito mun ba da wasu sirrika wanda wasu sun gwada yayi na ɓangaren su inkis da waye da waye. Wallahi akwai sirrin da in ka zana, ka ɗauke shi ka zana shi a jikin kyankyaso, kana da wani maƙiyi, ka zana shi a jikin kyankyaso da sunan shi, ka jefa wa kaza ka ce wane ku kama shi. To Allah ya raba mu da mugunta, alfarman shugaba alaihi salatu wassalam. Amma kana samun kana riƙe mahaukacin gidanka ne saboda mahaukacin gidan wani, ko ba haka ba? To Allah ya sa an gane. 090 25 42 36 66, Abban Fatiha.